إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yau Alhamis da safe ko da asubar fari aka wayi gari da labarin mutuwar babban shehin ɗariƙar Tijjaniya a arewacin Najeriya da ake kira Ɗahiru Usman Bauchi. Labari ya yaɗu kuma ya tabbata cewa Ɗahiru Usman Bauchi ya bar duniya. Ɗahiru Usman Bauchi rai ya yi halinsa. Ajali ya yi, dama Allah ya ce wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Dama babu wata rai da Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙara mata minti ɗaya idan ajalinta ya cika. Duk wanda ajalinsa ya yi, wannan ajalin da Allah ya rubuta masa a lokacin zai yi gaba. To yau Alhamis aka tashi da labarin mutuwar wannan shehi na ɗariƙar Tijjaniya. To saboda wannan abu da ya faru, ina da bayanai guda uku. Ina da bayanai guda uku. Bayani na farko shine Imamun Nawawi. Imamun Nawawi cikin wannan littafi da ke hannuna, Sharhu Muslim kenan. Imamun Nawawi ya yi wa Sahihu Muslim sharhi. Wannan juz'in da ke hannuna, juz'i na 7 da na 8. Ina so zan buɗe juz'i na 7, shafi na 19. Akwai wata magana mai mahimmanci da nake so in karanta. Imamun Nawawi ya ce, yana sharhi ƙarƙashin hadisin Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ya ce, murra ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi janazatin fa asna nasu alaiha khaira. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wajabat. Anas ibn Malik ya ce, ana zaune, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na zaune tare da sahabbansa, sai aka zo wucewa da gawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mutane suka dinga yaban wannan mamacin. Gawar da aka zo wucewa da ita, sai mutane suka dinga cewa bawan Allah, mutumin kirki, me kaza, me kaza, suna faɗin alkhairan ita wannan gawar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su amsa, ya ce musu wajabat. Ba a tashi daga wannan wajen ba sai ga wata gawar. Gawa ta biyu kuma da aka zo wucewa da ita, sai mutane suka dinga cewa waye? Aka ce wane ne. Suka ce mutumin banza, sakarai, mara tsoron Allah, me kaza, me kaza, fasiki. Gawa ta biyu kuma sai suka yi ta faɗin miyagun maganganu a kanta. Gawa ta biyu sai aka yi ta cewa mutumin banza, aka yi ta faɗin maganganu masu zafi a kanta. Ita ma sai manzon Allah ya ce wajabat. Bayan waɗannan gawawwaki guda biyu an wuce da su, sai Umar ibn al-Khattab ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ma'anar wajabat a gawar da aka yabe ta aka faɗi alkhairi a kanta, me ma'anar wajabat a gawar da aka faɗi sharri a kanta? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Wannan da kuka yabe shi kuka faɗi alkhairi a kansa, sai Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa aljanna. Wannan da kuka faɗi sharri a kansa, shi kuma sai kishiyar aljanna ta tabbata a kansa. Ina ba da muna fahimta. To ni ba magana ta nake so ku saurara ba, ni na zo ne in karanta muku maganganun malamai. Imamun Nawawi da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi sai ya ce, fa in ƙila, idan wani mai magana ya ce, kaifa mukkinu bisana'i bisharri ma'al hadisi sahihi fil Bukhari wa ghairi fi nahyi an sabbil amwati. Imamun Nawawi ya ce, to idan wani yayi tambaya ya ce a cikin wannan hadisin na Anas an wuce da gawa ta biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji sahabbansa suna faɗin maganganu ba na alkhairi ba akan wannan gawar, ana faɗin miyagun maganganu akan wannan mamacin, gawar da aka zo wucewa da ita, amma mukkinu, manzon Allah bai hana su ba sallallahu alaihi wasallama. Suka ce mutumin banza ne, fasiki ne, kaza ne, ko munafiki ne, ko kaza ne, duk abin da aka faɗa mara kyau a kan gawa ta biyu, manzon Allah ya yi shiru. Sai ma manzon Allah ya ce ma wajabat. Manzon Allah ya ce abin da ma kuka faɗa ya tabbata. To sai Imamun Nawawi ya ce, to idan mai tambaya ya tambaya ya ce, ya aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana su faɗin miyagun maganganu akan wannan gawa ta biyu ba, bayan ga hadisi nan cikin Sahihul Bukhari, la tasubbul amwati, manzo Allah ya ce a daina faɗin miyagun maganganu akan gawawwaki waɗanda suka mutu, ku daina zagin su, fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu, sun riga sun riski abin da suka aikata, ku daina zagin wanda ya mutu. To nan kuma gashi an zagi gawar a gaban manzon Allah, kuma manzon Allah bai hana ba. Kaga ana buƙatar bayani, ana buƙatar bayani daga wajen malamai. To ga bayanin Imamun Nawawi, idan muka gama za mu koma wajen Ibnu Hajar, ku ji shi ma irin jawaban Imamun Nawawi a cikin Fathul Bari. To amma mu gama jin na Imamun Nawawi din. Hadisin Anas, sahabbai sun faɗi miyagun maganganu akan gawa a gaban manzon Allah, manzon Allah bai hana su ba. Ga kuma wani hadisi daban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbul amwati, ku daina faɗin miyagun maganganu na zagi akan gawa. To shikenan, Imamu Nawawi ya ce fa in ƙila, idan aka ce a matsayin tambaya, kaifa mukkinu bisana'i bisharri, ya aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana sahabbai faɗin miyagun maganganu da miyagun shaidu da suka bayar, muguwar shaida da suka bayar akan wannan gawa ta biyu, ma'al hadisi sahihi, tare da cewa akwai ingantaccen hadisi fil Bukhari, cikin Bukhari, wa ghairihi, da wani Bukhari, fin nahyi an sabbil amwati? Akwai hadisin da ya ce manzon Allah ya hana zagin wanda ya mutu, manzon Allah ya hana faɗin miyagun maganganu akan duk wanda ya mutu. Fal jawabu, sai Imamu Nawawi ya ce ga amsa, ya ce annan nahya an sabbil amwati huwa fi ghairil munafiqi wa sa'iril kuffari wa fi ghairil mutazahiri bi fisqin aw bid'ah. Imamu Nawawi ya ce idan kana so ka gane da ya zaka haɗa bakin waɗannan hadisai guda biyu, shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbul amwati, wannan hadisin munafikai ba su shiga ba, arna ma ba su shiga ba cikin wannan hadisin. Mutumin da ya bayyana fasikanci a idon duniya shi ma ba zai samu shiga cikin wannan hadisin ba. Haka nan mutumin da ya bayyana bid'a a idon duniya shi ma babu shi. Imamu Nawawi ya ce fal jawabu, amsa, annan nahaya, mamatan da aka ce kada a zage su, kada a faɗi miyagun maganganu a kansu, annan nahaya an sabbil amwati huwa fi ghairil munafiki, banda munafiki, wa sa'iril kufari, banda arna, wa fi ghairil mutazahiri bi fisqin aw bid'a. Duk wanda ya bayyana fasikanci a idon duniya ko ya bayyana bid'a a idon duniya, shi ma babu shi a cikin wannan hadisin, baya ciki. Yana cikin wannan hadisin su ne cikin hadisin Anas. Hadisin Anas, murra bi janazatin ala nabi, an wuce da gawa, mutane suka dinga cewa ai munafiki ne, ko fasiki ne, ko ɗan bid'a ne, ko kaza ne. Mutane suka dinga faɗin miyagun maganganu, manzon Allah bai hana su ba. Manzon Allah ƙarshe ma ya ce abin da kuka faɗa ma ya tabbata, wajabat. To kaga ba cin karo tsakanin hadisin Anas da hadisin la tasubbul amwat, ba cin karo, domin hadisin Anas yana magana kan mamacin da ba munafiki ba, ba arne ba, ba wanda ya bayyana fasikanci da bid'a ba.
Sai Imamu Nawawi ya ce, fa amma ha'ula'i, amma kaga waɗannan da na lasafta, munafukai da arna da mutanen da suka bayyana biɗa da fasikanci, fala ya harumu zikiruhum bi sharrin, ba haramun bane a ambace su da sharri, littahaziri, dan tsawatarwa da faɗakarwa, min tariqatihim, akan hanyar da suka mutu akanta, wa min al-liqtida'i bi asarihim, dan a hana mutane koyi da tafarkinsu da aƙidunsu da hanyarsu, wa takhalluqi bi akhlaqihim, dan a tsawatar da mutane, a hana mutane koyi da waɗannan mutanen, wato arna da munafukai da 'yan biɗa da fasikai. Arna, munafukai, 'yan biɗa da fasikai, Imamu Nawawi ya ce waɗannan ba su shiga cikin hadisin la tasubbul amwati ba. In ji wa? In ji wa? In ji Imamu Nawawi. Ga littafin nan, juz'i na 7, shafi na 19. To ina Fathul Bari? Ga Fathul Bari kuma juz'i na 3. Ga Fathul Bari juz'i na 3, shafi na 372. Bari shi kuma mu ji Ibnu Hajar, shi kuma me zai ce. Ibnu Hajar da Ibnu Battal da Qurtubi duk ga maganar su nan cikin Fathul Bari. Bari mu ji su kuma me za su ce akan wannan. Za su saba wa Imamu Nawawi ko magana ɗaya ce? Gashi Fathul Bari, nace juz'i na 3, nace shafi na 372, Kitabul Janaizi, babu ma yunha min sabbil amwati. Imamul Bukhari yayi babi, yace babu ma yunha min sabbil amwati, yace babin da ya ƙunshi hani game da zagin waɗanda suka mutu. Waɗanda suka mutu, musulmi ne ko arne, kawai wanda ya mutu, zagin duk wanda ya mutu. Shikenan Imamul Bukhari ya koro isnadinsa. Haddathana Adam Ibnu Abi Uwais kenan, yace qala haddathana Shu'ba anil A'mash an Mujahidin an Aisha radiyallahu anha qalat, yace daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace la tasubbul amwata. Manzo Allah yace ku daina zagin waɗanda suka mutu. Ɗazu nake ta cewa amwati ko wai na ɗauka jam'ul alifi wa ta almazidataini ne, wannan jam'u taksirin ne. La tasubbul amwata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku daina zagin waɗanda suka mutu. Fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, sun riga sun riski abin da suka aikata. Wannan hadisi bayan Imam al-Bukhari ya rawaito shi, sai Ibn Hajar ya sauka yace qauluhu, Ibn Hajar yace faɗin Imam al-Bukhari babu ma yunha min sabbil amwati, babin da yake hana zagin waɗanda suka mutu, ai faɗin wato muguwar shaida akan wanda ya mutu. Wanda ya mutu ana so a ja baki ai shiru, in yana da wani mugun aiki a ɓoye, yana da wani mugun aiki a ɓoye, kada a faɗa. Wannan shine abin da babin yake karantarwa. To sai Imam al-Bukhari ya ce qala Zain ibn al-Munir, Az-Zain ibn al-Munir ya ce lafzu tarjamati yushiru binqisami sabbi ila manhiyin wa ghairi manhiy. Az-Zain ibn al-Munir, inji Ibn Hajar, yace wannan tarjama ta Bukhari da yace babu ma yunha min sabbil amwati, wannan tarjama tana nuna cewa zagin waɗanda suka mutu kashi biyu ne, akwai wanda aka hana, akwai wanda ba a hana ba. Sai yace wa lafzul khabari madmunuhu nahyu anis sabbi mutlaqan. Amma muka kalli nassin hadisin nan da mazala yace la tasubbul amwati, kada ku zagi waɗanda, la tasubbul amwata, kada ku zagi waɗanda suka mutu. Wannan lafazi na hadisin ƙarara hani ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ambatan mamaci da wata muguwar shaida cikin miyagun ayyukansa. Sai Ibnu Hajar ya ce wal jawabu, amsa, anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq haythu qala sallallahu alaihi wasallama inda sana'ihim bil khairi wash sharri wajabat wa antum shuhada'ullahi fil ard wa lam yunkir alaihim. Jama'a, ku ce Allahu akbar. Sai Ibnu Hajar ya ce wal jawabu, kun ji amsa irin ta Imamun Nawawi, ya ce amsar da za a bayar anna umumahu, kun ga wannan hadisin ba gamamme ba ne, Ya ce duk wanda ya mutu kada a faɗi miyagun ayyukansa, duk wanda ya mutu kada a zage shi, duk wanda ya mutu kada a soke shi. Sai Ibnu Hajar ya ce wannan umumi da ya haɗa da kowa da kowa makhsusun bi hadisi Anas. Wannan umumi abin takaitawa ne da hadisin Anas ibn Malik, hadisin murra bi janazatin ala nabi fa asnau alaiha sharran fa qala wajabat. Hadisin nan da yake bayanin cewa an wuce da gawa ta wani mutum a gaban manzon Allah, mutane suka zage ta, suka faɗi miyagun maganganu a kanta, manzon Allah ya ƙara ya ce wajabat, abin da kuka faɗa ya tabbata. To wannan ya nuna cewa wancan hadisi na la tasubbul amwati to am ne, ya game kowa da kowa, amma wancan ya cire wasu mutane. Wannan ya cire fasiki, ya cire ɗan bid'a, ya cire wa? Ya cire munafiki da kafiri. Banda munafiki, banda kafiri, banda wanda bid'arsa ta bayyana a cikin al'umma, banda wanda fasikancinsa ya bayyana cikin al'umma. In ji wa? In ji Ibnu Hajar. A ina? Fathul Bari. A wanne babi? A wanne kitab? Kitabul Janaiz. A wanne babi? Babun nahi an sabbil amwati. Sai ya ce, ina wa muna fahimta, ya ce wal jawabu anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq haifu, ya ce umumin wancan hadisin an datse umumin, an takaita shi, an rage shi bi hadisi Anas, saboda hadisin Anas wanda ya gabata, haisu qala sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah a cikin hadisin inda sana'ihim bil khairi wa sharri, da aka wuce da gawa, wannan aka yabe ta, wannan kuma aka tsine mata, aka zage ta, duka manzon Allah ya tabbatar da su, ya ce wajabat. Antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne Allah yake karɓar shaidar ku a doron ƙasa. Walam yunkir alaihim. Ibn Hajar ya ce kaga manzon Allah bai musu inkari ba, gashi kuma sun zagi gawar. Gawa ta biyu sun zage ta. Gawa ta biyu da aka zo wucewa da ita, sahabbai suka zage ta. Suka zage ta, ba wai suka ɗuɗɗura mata ashar ɗan kutu ba, haka ba. Ba shine zagi ba. Aka ce mutumin banza ne, ɗan bid'a ne, fasiki ne, ja'iri ne, mara tsoron Allah ne. Wannan shine abin da ake nufi zagi. Ba uwaka da ubaka ba. Ina ba da muna fahimta. Suka an zage ta. Sai Ibnu Hajar ya ce walam yunkir alaihim, manzan Allah bai musu inkari ba. To wancan ya nuna wannan hadisin na Anas shi ya taƙaice umumin wancan hadisin na Aisha radiyallahu anha. Jama'a, muna tafe? Kai, bari ku ji wani abun mamaki. Ibnu Hajar da ya gaba sai ya ce wa qala Ibnu Battal. Bayan shi ma Ibnu Hajar ya gama sharhin hadisin, sai ya ce ni ma ga sauran malamai ni ma da na karanta bayanansu. Ibnu Battal shi ma a sharhinsa na Sahihul Bukhari ya ce sabbul amwati yajri majral giba ko mujral giba. Al-Battal, qala Ibnu Battal, Ibnu Battal yake cewa sabbul amwati, ya ce zagin gawa, ai faɗin miyagun ayyukan wanda ya mutu da faɗin muguwar shaida akan wanda ya mutu, yajri mujral giba ko majral giba. Yace wannan hukuncinsa shine hukuncin giba. Fa in kana aghlabu ahwali aghlabu fa in kana aghlabu ahwalil mar'il khaira wa qad takunu minhu al falta, fal-ightiyabu lahu mamnu'un. Yace idan abin da ya fi rinjaye a ayyukan mutum, aikin mutum shine alkhairi, to bai kamata a ambace shi da sharri ba. Yace wa in kana fasikan, amma idan mutum fasiki ne, mu'linan, yana bayyana fasikancinsa ko yana bayyana bid'a, mu'linan bi fisqin aw bid'a, fala ghibata lahu. To wannan faɗinsa da miyagun ayyukansa da masa muguwar shaida babu laifi. Sai ya ce fakadhalikal mayyit, yanda hukuncin yake ga masu rai haka hukuncin yake ga wanda ya mutu. Sai Battal ya ce, Ibnu Battal ya ce wa yahtamilu an yakuna an-nahyu ala umumihi fi ma ba'da dafni, ko kuma a ce an hana zagin wanda ya mutu kafin a binne shi, in dai gawarsa tana nan ba'da dafni, Ala umumihi fi ma ba'da dafni, an hana zagin waɗanda suka mutu ne bayan an binne su. Amma in yanzu aka yi mutuwar ba a je an binne ba, to za a iya faɗin komai a kansa, ba laifi ba ne, za a iya zagin sa. In ji wa? In ji Ibnu Battal. Ina ba da muna fahimta. Wa yahtamilu an yakuna an-nahyu ala umumihi fi ma ba'da ad-dafni wal mubahu dhikru ar-rajuli bima fihi qabla ad-dafni. Ana iya faɗin komai a kansa in dai gawar tana nan a ƙasa ba abin ne ta ba. Liyatta'iza bidhalika fusaqul ahya, saboda sauran fasikai su wa'azantu, sauran miyagun yan bid'a su ɗauki izina. Fa iza sara ila qabrihi umsika anhu, ba in aka binne shi to shikenan sai a daina faɗin miyagun ayyukansa. Yace za a iya fassara hadisin da haka. Akwai kuma wani malami shi ma Ibnu Hajar ya kawo, shine Ibnu Rashid. Yace qala Ibnu Rashid, Ibnu Rashid kuma yana cewa ma muhassaluhu inna sabba yanqasimu fi haqqil kuffari wa fi haqqil muslimina. Yace zagi ya kasu kaso biyu, akwai arna akwai musulmi. Yace ammal kafiru, kaga shi arne, fayumna'u idza ta'adda bihi al-hayyul muslim, bai halatta a zagi arne wanda ya mutu ba in dai akwai wani musulmi da zai cutu da zagin da za a yi wa wannan arne din. Yace wa ammal muslimu, amma kaga musulmi, fa haisu tad'u daruratu, in dai akwai wata lalura da take kira zuwa ga a zage shi, a faɗi miyagun ayyukansa, ila zalika ka an yasira min qabili shahadati, kama shaida ce za a bayar a kansa. An tambaye ka mutumin kirki ne ko na banza, ai koyi da shi ko kar ai koyi da shi. Wa qad yajibu fi ba'd al mawadi, akwai guraben da wajibi ne a faɗi abin da ke tattare da shi. Wa qad yakunu fihi maslahatun lil mayyit, akwai abin da muguwar shaida ce ko maslaha ce ga wanda ya mutum ma, an taimake shi ma aka bayyana. Kaman alima annahu akhadha malahu bi shahadati zurin wa mata shahidu, kama wanda ya san cewa mamacin ya ba da shaida ta shaidar zir, don ka zo ka bayyana ka ma taimake shi. Wa mata shahidu fa inna zikra zalika yanfa'ul mayyit, wannan ma zai taimaki mamacin. In alima anna zalika mala yuraddu ila sahibihi, in ya san cewa bayyana hakan zai sa wannan dukiya ta koma zuwa ga masu ita ko mai haƙƙi a kanta. Ƙala, sai ya ce wali ajlil ghaflati an hadha tafsili, saboda rashin sanin wannan ilimin da ake bayani, zanna ba'dhum, wasu mutane suka yi tunani, annal Bukhari saha, suka ce Imamul Bukhari nan yayi kuskure, an hadisi sana'i bil khairi wa sharri, ya manta wancan hadisin na Anas da ya rawaito, sai kuma nan ya zo ya rawaito hadisin Aisha la tasubbul amwat. A'a, Imamul Bukhari bai manta wancan ba, bai manta wannan ba. Wancan da gurbinsa, wannan ma da gurbinsa. Jama'a, kadan kai ku da nisa, ku dawo gare ni. Ina ganin karatu ya fito. Kun ji bayanan malamai na ilimi, kun ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mutum Dahiru Usman Bauchi da ya mutu yau da asuba ko jiya da daddare, babu shakka wannan mutum mutumin banza ne, mutumin banza ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya toshe wa basira, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi fahimtar addinin musulunci da aƙida wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Mutumin banza ne wanda ya tafiyar da rayuwarsa wajen faɗa da Alƙur'ani, faɗa da aƙidin da Alƙur'ani ya zo da su, faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya karantar. Ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne, ba abun koyi ba ne. Mutumin banza ne, ba abun koyi ba ne. Mutum ne wanda Allah ya toshe masa basira, ya yi ta bulayi, yana kame-kame tsawon shekara 98, amma Allah bai datar da shi ya fahimci addinin musulunci ba. Ina ba da muna fahimta. Ya yi ta kame-kame game da kiran wani Allah, yana cewa to in barayi suka shigo gidanka sai ka ji 'yan sanda, in barayi suka shigo gidanka sai ka ɗauki waya ka kirawo 'yan sanda, wannan ka kira wani Allah ko baka kira wani Allah ba? Dan sai ai ka kira wani Allah. Ya ce to shikenan, zaka iya kiran shehunnai koma bayan Allah. Da haka mutum ne wanda yake baki dahumi, Allah ya toshe mai basira, ya kasa fahimtar addinin Allah, Ya kasa fahimtar aƙidar da manzon Allah ya zo da ita, ya kasa fahimtar sunnar manzon Allah. In aka ce masa kuna kan biɗa, ya ce to ai tuwon dawa ma biɗa ne, ai tuwon dawa ma manzon Allah ya ci tuwon dawa, manzon Allah ya hau marsandi, manzon Allah yana da Honda, ko manzon Allah yana da abin nan Siyana. Ina ba muna fahimta. Hawa mota da biɗa da keke duk biɗa ne, hawa jirgin sama. Da haka mutum ne wanda Allah ya toshe masa basira, ba abun koyi ba ne, mutumin banza ne, mutumin banza ne, ba abun koyi ba ne, ɗan biɗa ne wanda ba abun koyi ba ne a idan duniya, kuma haramun ne mutane su gan shi da wata kima ana cewa wai ya haddace Alƙur'ani. Haddace Ƙur'ani baya mai da mutum mutumin kirki. Galibin mutanen banza da aka fara yi wanda suka jingina kansu zuwa ga addinin Musulunci mahaddata Alƙur'ani ne. Mutumin da ya sa wuƙa ya kashe Ali ibn Abi Talib, da aka kamo shi za a yanke masa hukuncin kisa, ana ta saransa bai ce komai ba, bai yi raki ba. Ana ta saransa bai ce komai ba, sai da aka zo kan harshensa. Da aka zo za a sare harshensa, sai ihu ya yi ƙara, ya ce kar a sare harshensa a hana shi karatun Alƙur'ani. Karatun Ƙur'ani yake yi. Wanda ya kashe Ali ibn Abi Talib fa karatun Ƙur'ani yake yi. Aka sare kafarsa, aka sare hannunsa, duk bai ce komai ba. Shi bakin cikinsa kada a sare harshensa ya kasa karatun Ƙur'ani. Haka mutane nawa ne suka haddace Alƙur'ani mutanen banza, 'yan biɗa, waɗanda ba abun koyi ba ne ga al'umma, waɗanda Allah ya toshe musu basira, Allah bai ba su damar fahimtar addini ba? Mutum dubu nawa ne? Suna da yawan gaske. Da haka Ɗahiru Usman Bauchi mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, ba abun koyi ba ne, kuma baya cikin, ba zai shiga cikin hadisin Aisha ba, la tasubbul amwat, kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa, Ibn Hajar ya faɗa, Ibn Battal ya faɗa, Qurtubi ya faɗa, Ibn Rashid, dukkanin malamai sun yi bayani. Ina ba da muna fahimta. Abu na biyu, akwai dalilai masu yawa cikin sunnar manzon Allah da maganganun magabata da suka nuna cewa irin Ɗahiru Bauchi, irin Ra'sul Jarima, idan suka mutu, jagorori na biɗa, abin farin ciki ne. Al'ummar musulmi su yi murna, su yi farin ciki. Abubakar Al-Khatibul Baghdadi cikin littafinsa Tariku Baghdad ya rawaito asar daga Anas ibn Malik. Wasu mutane suna rawaito shi marfu'an anin nabi, amma bai inganta marfu'an ba, an fi rawaito shi mawqufan ala Anas. Anas ibn Malik yana cewa idza mata sahibu biɗa faqad futiha lil islami fathun. Duk ran da dan biɗa ya mutu, to Allah ta'ala ya taimaki musulmi, Allah ya taimaki musulunci. Ku yi murna, ku yi farin ciki. Muna murna, muna farin ciki. Shi yasa tunda na zauna nan wasu mutane suka gano fuskata akwai annashuwa. Eh, ina zama nan naga wasu sun gano fuskata kama ina ta murmushi. To gaskiya murmushin shine abin da shari'ar musulunci ta zo da shi. In jagororin biɗa suka mutu, to abin farin ciki ne, ba abin bakin ciki bane. Muna farin ciki, muna murna. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Abu na uku, wanne kallo muke yi wa Ɗahiru Usman Bauchi, Rasul Jarima? Muna masa kallon arne wanda ba musulmi ba? Amsa a'a, ba ma masa kallon arne, ba ma masa kallon mushiriki, ba mai masa hukunci cewa ba musulmi ba ne. La nukaffiruhu ainan, ba ma kafirta shi ainan. Wannan shine abu na uku, shi ma wannan abu ne mai muhimmanci, ya kamata ku sani. Ba ma kafirta shi ainan. Dan haka a wannan matsayar mu ce, ya kamata ku sani. La nukaffiruhu ainan, mune masa kallon jahili wanda Allah ya toshe wa basira, Allah ya hana shi fahimtar addinin musulunci. Muna kallon sa jagora na biɗa, amma ba mai masa kallon arne wanda ba musulmi ba. Ba la nukaffiruhu ainan, ba ma ganin cewa arne ne ya mutu. Muna ganin cewa ra'sun min ru'usul biɗa, wani jagora ne na biɗa ya mutu, ba ma cewa arne ne. Ina ba da muna fahimta, saboda aqidar mu Da karatun mu na Ahlus Sunna. Duk wanda kuka ga yana rubuce-rubuce a social media na hauka cewa alhamdulillah arne mushriki ya mutu, duk wanda kuka ga yana faɗin wannan, ku gane ba in Ahlus Sunna ne to jahili ne. A iya wannan comment section ɗin inda kuka gan shi a nan yake. Ina ba da muna fahimta. Wanda kuka ga yana cewa arne mushriki Dahiru Bauchi, a wannan da ka gan shi a comment section ɗin nan, to a nan iya nan comment section yake. Bai san komai game da tafiyar Ahlus Sunna ba. To wanda suka bisa ga kuskure, da Allah su je su janye su cire. Wanda ya fi wannan muni shine waɗanda suka zo suka dinga rubutu suna cewa Ɗahiru Usman Bauchi ya mutu, ɗan wuta ne. To waɗannan su suka fi ma nisa da Ahlus Sunna. Domin su waɗannan in ba dan jahilai ba ne, su ma da akan wannan magana sun zama 'yan bid'a. Saboda daga cikin manya-manyan ƙa'idojin Ahlus Sunna, la nashhadu bi mu'ayyanin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu Allahu wa rasuluhu. Ba wanda muke cewa yana wuta ko yana aljanna sai Allah ya kama sunansa ya faɗa ko manzan Allah ya kama sunansa ya faɗa. Duk wanda ka ji mun ce ɗan wuta ne, to Allah ya riga mu faɗa. Ba ma taɓa kama sunan kowa. Ko arne ne, ko arne ya mutu, ba ma cewa ɗan wuta ne. Karatun wasu ba za su gane ba, amma ku bar shi haka. In baka gane ba, ka bari sai ka je makaranta, sai ka zauna ka yi karatun aƙida ta Ahlus Sunna, sai ka zo mu tattauna. Ba a cewa wane ɗan wuta ne da sunansa, da sunansa a ce ɗan wuta ne, sai Allah ya faɗa ko manzon Allah ya faɗa. Kun gane jama'a? Da haka waɗanda suka fi saɓa wa sunna, waɗanda suka je suna rubutu suna cewa ɗan wuta, wai suna tunanin wai za su rama abin da waɗancan yaran nan, ‘yan na Ɗahiru Bauchi ɗin nan, guda uku na yaran nan na Bauchi. Yaran nan da suna jira in wani malami Ahlus Sunna ya mutu su fito ce ɗan wuta ne. Eh, waɗannan yaran ɗan kuka ɗin nan da abokansa. To, su kuma akwai yara Ahlus Sunna jahilai, waɗanda ba su da karatu, sai suke ganin su ma bari su rama. Su ma dama sun gaya musu ma sun ce kuma ai bari. Ina wani muna fahimta, dama sun gaya musu ka ce kuma bari naku zai mutu za mu rama. To wannan ba daidai ba ne. Cewa tun da dai su ma sun ce wa malamanmu ‘yan wuta, mu ma malamin su ya mutu mu ce ɗan wuta, wannan ba daidai ba ne. Mu ba haka sunna ta karantar da mu ba. Duk wanda ya mutu kace masa ɗan wuta, ka saba wa sunna. Ba a cewa kowa ɗan wuta sai Allah ya faɗa. Ba a cewa kowa ɗan aljanna sai Allah ya faɗa ko manzon Allah. La nashhadu li ahadin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu Allah wa rasuluhu. Ba wanda muke cewa yana wuta ko yana aljanna. Muwa mu Ahlus Sunna. In ka faɗa zaka iya fita daga Ahlus Sunna, sai dai in kai jahili ne sai a yanzu ka sani. In yanzu ka sani, to maza ka je ka goge abin da ka rubuta. In yanzu ka sani, maza ka je ka goge. Ba wanda ake cewa yana wuta ko yana aljanna sai wanda Allah ya faɗa. Kun gane jama'a? Abin da ake cewa kawai arna ‘yan wuta ne. Kun gane jama'a, ku lura. Abin da kawai muke cewa mu Ahlus Sunna, duk wanda ya mutu arne ɗan wuta ne. Mu ce kuma duk wanda ya mutu musulmi mumini ɗan aljanna ne. Ba ma kama sunan kowa. Wannan a dunkule ne. Amma in aka zo ɓangaren kama suna, ba wanda muke kama suna mu ce ɗan wuta ko ɗan aljanna. Komai imaninka, komai sallarka, in ka mutu a sahun gaba, ka mutu kana limanci. Ina ba ta muna fahimta. Kama Malam Jafar Mahmud Adam a jihar Kano. Ko? Mutumin da ya mutu yana sallah da alwala, sallar asuba, yana karatun Qur'ani, wasu ma sun ce yana sujjada aka harbe shi. Kuma da sifika a wuyansa ya dinga kalmar shahada, duk Ɗorayi kowa sai da ya ji yana la ilaha illallah ya mutu. Da haka wani in ya fito ya ce Malam Jafar ɗan aljanna ne, duk wanda ya faɗi wannan ya fita daga Ahlus Sunna, ya zama ɗan bid'a. Kun gane jama'a? Ba wanda muke kama sunansa mu ce ɗan aljanna ko mu ce ɗan wuta sai Allah ya faɗa ko manzon Allah ya kama sunansa. Kawai muna cewa muna kyautatawa wani zato. Wanda kuma ya mutu akan mummunan aiki mu ce to fa muna ji masa tsoro. Nakhafu alal musi'i wa narju lil muhsin. Wanda ya kyautata muna sa masa rai, wanda kuma ya munana muna ji masa tsoro. Ina ba muna fahimta. Abu na gaba, Akwai wasu manya-manyan bid'o'i da aka shirya za a yi a mutuwar ra'sul jarima. Bid'a ta farko, ta'khiru dafni. Sun sanar cewa wai ba za a binne shi ba sai gobe, sai gobe Juma'a. To wannan ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asri'u bil janaza. Hadisin Abi Huraira cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce in aka yi mutuwa, ya ku al'ummar musulmi, ku gaggauta ku kai gawa makwancinta. In ta ku salihatan, idan mutumin kirki ne, to yana buƙatar maza a kai shi ya haɗu da sakamakonsa tun daga kabari. Allah zai fara wato saka masa kan aikin alkhairinsa da imaninsa. Idan mutumin banza ne kuma, manzo Allah ya ce in taku ghaira zalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum. In ba mutumin kirki ba ne, to barin gawar a tsakaninku matsala ce. In ba mutumin kirki ba ne, shi ma ku maza ku rabu da shi. Da haka Dahiru Usman Bauchi maza a rabu da shi, in ji karantarwar sunna ta manzon Allah. Gawarsa maza a je a kaita a binne ta. Bid'a ta biyu da suka shirya za su aikata, dafnuhu fil masjidi. An gina wani waje, an share wani waje, an ce a nan za a binne shi a masallaci. To wannan bid'a ce mai munin gaske, min akbaril bid'a, li'annaha min wasa'il shirki wa ibadati almayyit. Wannan bid'a ce wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar akanta. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da ya ce la'natullah. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa Kiristoci. Sai aka ji ya ce ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Manzo Allah ya ce suna binne malamansu a masallaci, ko suna gina masallaci akan kaburburan malamansu da shehunansu da annabawansu da salihansu. Saboda manzon Allah ya tsawatar da mu al'ummarsa, sai da manzon Allah ya tsinuwa, ya ce la'natullah alal Yahudi wan nasara. Manzon Allah ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, Allah ya tsine wa Kiristoci. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, suna binne malamansu da annabawansu a cikin masallatai. Allah ya tsine musu albarka. Ibnu Hajar ya ce inna ma la'na man mada isharatan ila dhammi man yaf'alu fi'lahum. Ibnu Hajar cikin Fathul Bari ya ce manzo Allah ya tsine wa Kiristoci da Yahudawa saboda manzo Allah ya nuna cewa duk wanda yake irin wannan aiki to abin zargi ne a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ji bid'a ta biyu? Bid'a ta uku shine bayan a masallaci za a binne shi, inda za a binne shi an ke dama tuni, ashe wai tunda za a gina masallacin ma aka ce to nan a ware a yi wani ɗaki, aka sa filoli huɗu, aka zagaye, aka yi ƙofa kama ɗan keji haka, kama keji irin kejin nan na kiwon awaki, wurin da zai yi kyau da kiwon awaki, wani waje mai rairayi sosai, zai yi kyau da kiwon awaki haka, kuma wurin da faɗi fa, dan akuya 15 nan zaka ɗaure su kiwo, ka dinga sai musu dusa. Ga wurin mai rairayi mai kyau. To billahi allazi la ilaha illa huwa, gara a ce akuyoyi aka saya aka ɗaure a masallacin nan ake kiwon su, babu laifi, ya halatta. Ko gane yan Tijaniya? A sai awaki 15 a ɗaure a wannan wurin, kun ga da rairayi mai kyau, a dinga sai musu dusa. Ina ba da muna fahimta, ana ci da su a masallaci, wallahi ba laifi ba ne, ba haramun ba ne. Amma binne Ɗahiru Bauchi a wannan wurin, billahi allazi la ilaha illa huwa, yaƙi ne da Allah, yaƙi ne da manzan Allah, yaƙi ne da addinin musulunci. Wallahi tallahi, yaƙi ne da Allah, yaƙi ne da addinin musulunci. Da haka wannan jama'a, a taƙaice, a takaicen takaicewa, ba na son dama wannan tsokaci na waye tsawo. Su ne abubuwa guda uku da na yi alkawari, ko guda huɗu, tsokaci na akan mutuwar wannan jagora na bida'a, Ɗahiru Usman Bauchi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan musulmi. Allah ta'ala ya ji kan musulmi. Allah ta'ala ya kyautata ƙarshenmu. In ajalinmu ya zo, Allah ya karɓe mu akan sunna da tauhidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.